Masu sauraro, barkanmu da dawowa cikin wannan tasha tamu mai farin jini. A jiya ne fitaccen jarumi, shahararren ɗan wasan Hausa wanda aka fi sani da Adamu Zango, ya ƙara ɗaukar hankalin al'umma bayan ya mallaki sabuwar babbar mota mai kayatarwa. Masu sauraro, wannan ba shine karo na farko ba da jarumin ke samun irin wannan kyautar ba. Kwanaki kaɗan da suka gabata, Adamu Zango ya taɓa karɓar kyautar babbar mota daga mai girma shugaban ƙasar Nijeriya, inda jarumi ya nuna matuƙar godiya da girmamawa ga shugaban ƙasa tare da jinjinawa masoyansa da ke nuna alfahari da shi a kowane lokaci. Amma wannan karo kuma jarumi ya shaidawa masoya ya mallaki wannan babbar matar ne da kuɗinsa, kuma jarumi ya bayyana cewa duk abin da ya samu da duk abin da ya rasa ikon Allah ne mai girma, yana kuma ƙara jaddada tawakkali da godiya ga Ubangiji. Masu sauraro, Adamu Zango jarumi ne da ya yi ƙaurin suna a ƙasar Hausa baki ɗaya. Ba dan wasan Hausa kaɗai ba ne, har ila yau mawaƙi ne kuma ɗaya daga cikin fitattun mutane a masana'antar fina-finan Hausa, wato Kannywood. Mu ma a nan tasha tamu muna miƙa saƙon taya murna ga jarumi bisa wannan ƙarin farin ciki da Allah ya azurta shi da shi. Muna roƙon Allah Ubangiji ya taya shi riko, ya albarkaci rayuwarsa da aikinsa. Masu sauraro, wannan shine labarin da muka tanadar muku a wannan lokaci. Ni ne naku Bashir Sadiq, ina cewa ku ci gaba da kasancewa tare da mu a duk inda kuke. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To, boss, ni dai na kasa ganewa, na ganka ga wannan kuma still dai na ƙara ganin wata a baki.
Wannan daga mai girma ne. Wannan kuma kuɗi na ne.
Masha Allah.